Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna wa Allah madaukakin sarki godiya, mahalicinmu, mallakinmu, mallakin kowa da komai, wanda ya mana ni'ima da wannan yammaci na Juma'a 13 ga watan Shaban, hijirar manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda yake mun kasance a nan yanzu domin murnan a aure ga Muhammad Ma'azu da kuma ƙanwarsa Maimunatu, wanda aka gabatar a yau. Kuma Allah ya mana ni'ima da manya-manyan baƙi daga cikin matasa, wanda su ne adon tafiya na sunna na yanzu. Kuma Allah muna roƙonka, wannan baƙi namu a ƙarƙashin wannan tafiya, ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar malamai ta ƙasa, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, da ya kafa wannan alheri na matasa. To na farko muna ku barka da zuwa, muna kuma addu'a gare ku, rayuwanku da iliminku da al'amuranku Allah ya sanya muku albarka. Yadda ake tafiya wajen ɗaukaka addini, mun ji Allah ya ƙara muku nasara da mu da muke sauraron ku. Wannan gagarumin gudunmawa da kuka kawo na wannan ziyara domin gaida malam, sa'an nan wannan walima ta take da ku, yadda Allah ya kawo ku lafiya, wani ku Allah mai da ku ga iyalan ku lafiya. Allah kuma sanya wayannan amare da za a yi musu mana nasiha tare da su, to da angwaye, na roƙon Allah ya sanya albarka cikin wannan amarmari nasu da aka ɗaura. Kun ji Allah albarkanci rayuwar zamantakewansu, zuriyar da za ka wasu Allah ka wasu masu albarka. Muna ƙarƙashin shugabanmu na wannan ƙaramar hukuma, Malam Muhammad Hari Shehu, muna kuma Allah ya ƙara maka taimako, Allah ya ƙara maka albarka, Allah ya ƙara wa jagorancin da kake mana albarka. Kuma muna ainihin gabatar da godiya ga wannan baƙi namu, na roƙon Allah ya ba ku nasarar abin da ka karantar da mu, Allah ya fahimtar da mu shi, Allah kuma ya ba mu ikon aiki da shi. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Shugaba, Allah ya saka da alkhairi. Wannan irin to Allah ya karɓa. Bayan haka jama'a mu ce Allahu Akbar. Ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙaddari wannan aure aka zo za a yi wannan walimar. Domin walima sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ana gabatar da walima a wannan garin. To amma sai walimar aka ɗan ja baya. Sai ga wannan ango ya ce bari ya farfado da wannan sunna ɗin. Ya gayyato manyan maluma ma daga wajen garin Jos, ba daga cikin garin Jos ba, don a ƙarfafa abin. To ya Allah, muna roƙonka Allah ka sa matasa gaba ɗaya masu yin aure duka su dawo yin walima. Irin aurarrakin da aka ɗaura yau a garin nan, ni dai na halarci guda bakwai. Na halarci guda bakwai, an yi biyar a masallacin santa na anguwar Rimi, an yi biyu a nan, kuma duk na halatta. Allah ka daɗa keɓo bayi. A gurguje a yanzu manyan baƙinmu shugaba ya yi maraba da su, ga mu da manya-manya a zaune. Na farko muna tare da Dr. Mustapha Bamalli, gashi nan a zaune tare da mu, Allah ya saka da alkhairi. Sannan ga kusa da shi ma wani doctor ɗin, Aliyu Rashid Makarfi ɗan baiwa, Allah ya saka da alkhairi. Sannan kusa da su ga kuma Malam Abubakar Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun, duk muna musu barka da zuwa. Kuma a yanzu kasancewan ba mu da wadataccen lokaci, yanzu nan na ga lokacin ya subuce mana, za mu gayyaci alaramma Malam Abubakar Shisu Imam domin ya zo ya karanto mana wasu ayoyi daga cikin Alƙur'ani mai girma. Sannan sai mu gayyaci Dr. Mustapha Bamalli ya zo ya fara nannaga mana wa'azi, ba tare da kuma mu mun ƙosa ba, kuma shi ma ya ainihin isar da saƙo muhimmi.
A dunkule, yawwa, Allah ya saka da alkhairi. Arama, faddal mashhura, Allah ya bada nasara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا. وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا. ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا. حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف إن الله كان غفورا رحيما. صدق الله العظيم.
Allah ya saka da alheri. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، jama'ar musulmi, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukaki wanda ya nufi haɗuwanmu da juna a wannan dare mai albarka, yau ranar Juma'a, 13 ga watan Shawwal, bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka kuma wasa birnin Madina, bana take da shekaru 1446, wacce ta yi daidai da ranar 11 ga wata na huɗu, shekara ta 2025 miladiya. Allah mai girma da ɗaukaka ya nufe mu da haɗuwa a wannan babbar cibiya tamu, headquarter ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, asasawar marigayi a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, Allah ka gafarta masa. Babban malamin sa na tauhidi, malamin sunna, malamin fiqhu, al-allamatul mufassirul faqihu, kabiru ahli sunnati wal jama'a, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ka gafarta masa. Sauran manyan malamai da suka gabata a wannan layi na karantar da addini tsantsa, tauhidi da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, muna addu'a Allah ya gafarta musu. Jagoran mu a halin yanzu, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, da mataimakinsa na ɗaya, Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, Da mataimakinsa na biyu Sheikh Dalha Abubakar Kantana, muna roƙon Allah ka taimake su. Shi kuma babanmu kuma kakanmu da ya gabata a addinin Musulunci a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, to ba za mu gushe ba muna mamalan addu'a, Allah ka gafarta masa, Allah ka sa yana kyakkyawan matsayi, Allah ka haskaka makwancinsa, Allah ka albarkaci abin da ya bari na zuri'a da ilimi da almajirai a bayan ƙasa. Mu kuma in mun tashi cikawa, Allah ka sa mu cika da imani. ‘Yan uwa, Allah Maɗaukaki ya nufe mu da haɗuwa a wannan babban masallaci da na ce cibiyarmu, masallacin ‘yan taya, inda jagoranmu, malaminmu, shugabanmu, babanmu a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir yake tafsiri da wa'azozi da karantarwa. Allah ka ƙara masa lafiya da imani. Kuma mun haɗu ba don komai ba sai don munasaba ta gabatar da walima aure na wasu ‘yan uwanmu da Allah Maɗaukakin sarki ya azurta su da samun karuwa irin ta aure. Ga ango na Malam Muhammad Mu'az, Allah ya ba shi iko yau ya samu promotion. Allah ya raba shi da kwanan shago, zai shiga jami'a mai labule. Ka san dukkan ɗakin gwauruwar shago ne, ko ba haka ba ne? Za a ga yanzu mai shagon aka kira sallah zai tafi sallah, ya yake? Sai ya kulle shagon. To haka gwauro ya fito ɗakinsa sai ya kulle, saboda gudun abin da ka iya zuwa ya dawo. Amma mai mata fa, gaban shi gadi zai fita, akwai wacce za ta zauna. Saboda haka ango, yadda kaga ka fara kiban nan, baka fara komai ba, ba mamaki daga nan kafin wasu makonni 4 masu zuwa he ku ga kumatun shi kamar irin cincin ya ji ɗin nan ma, kaga kumatun sun yi tulu tulu. To muna maka addu'a irin wacce manzo Allah yake ma angwaye: barakallahu laka wa baraka alayka wa jama'a bainakuma fi khairin. Allah ya sanya albarka kuma Allah ya hada tsakaninku da alkhairi. Sauran kuma gwangwangwan da muzurai da tuzurai da ana na yanzu ana ta muzurai, to Allah ya kawo matan kirki. To ƴan uwa, gaskiya kun ga guri ne Allah ya albarkace shi, ga malamai a zazzaune, ba a rasa abin da kowa zai tofa na albarkacin bakinsa. To amma tunda munasaba ce ta aure ta haɗa mu, bari in yi mana wata matashiya wadda za ta haɗa mu mu duka, da masu auren da waɗanda ba su yi auren ba suke da niyya ƙaƙƙarfa, da waɗanda suke da niyya rarrauna, da waɗanda ma ba niyya suna nan suna jiran kirifto, Allah ka shiryar da su, da yan jiran fai sai ta fashe su yi aure, kaga ba rana kenan. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sai ya ilmantar da mu a hadisi ingantacce, ya dunkule, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce tun kahul, ka ji wannan lafazin, ana auren mace dan abu huɗu. Kaga annabi labari ya baka, ba fi'ilul amri ba ne, ba umarni ba ne, bai cewa ai ankihul mar'ata li arba'in ba, a'a, tunkahul mar'atu li arba'in, ana auren mace dan abu huɗu. Ma'ana an ka tsaya kalli mutanen duniya duka ba na biyar, hudun nan ne. Ka daban. Na farko sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce limaliha, saboda dukiyarta. Akwai waɗanda idan suka tashi aure sukan nemi gidan dukiya ne, gidan kuɗi, auren jari suke yi. Akwai wata hajiya mijinta ya gabata ya bar mata daloli, sai ya ce to ka laɓaɓa kawai ka yi wof da ita, yaren 'yan duniya ko, sai ya samu kuɗi. To akwai waɗanda haka suke yi, tana da kuɗi, tana da kadarori, tana da abubuwa. Kuma ɗabi'a ce ta ɗan adam, duk ɗan adam ba wanda ba a jarabce shi da son dukiya ba, sai dai idan son dukiyan ya wuce ƙa'idar da aka ɗaura ɗan adam a kai sai ya wuce hankali. Allah Maɗaukaki ya ce zuyina linnasi hubbu shahawati.
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث.
Sai ya ce
ذلك متاع الحياة الدنيا.
Na'am.
والله عنده حسن المآب.
Allah ka ba mu husnul ma'ab.
Allah maɗaukaki ya ce zuyina linnasi hubbu shahawati, an ƙawata ma mutane so na sha'awowi. In dai kai mutum ne kana cikin waɗanda aka ƙawata ma abubuwan nan da nassin Alƙur'ani, ba da maka ce wallahi kai banda kai, duk imaninka, duk ustazancinka, duk tsoron Allahnka, waɗannan dangin abubuwan da Allah ya ambata an ƙawata maka san su a ranka. Allah ya ce minan nisa'i, sai Allah ya fara da mata. Duk ɗan adam namiji wanda ya balaga, to ba a kasuwa yake siyowa ba, ba koya yake ba, a cikin jikin shi ne aka halicci wani sinadari da yake sa mai sha'awa. Saboda haka lokacin da ya kamata ya fara jin sha'awa tana yi zai fara ji. Allah ya ce ya sa mana sha'awan mata. To kaga da yake Allah yana da hikima, da ya sa maka sha'awan matan bai ƙyale kaka yadda kake so ba, sai aka shar'anta maka yin aure dan ka biya buƙatar sha'awar ta inda ya dace. Allah ya ce walbanina, da ɗiya, an sha maka sha'awar son ‘ya'ya. Duk wani ɗan adam za ga yana son ɗansa, kai ba ma ɗan adam ba, hatta dabbobi za ga ƙauna ce ke tsakanin su da iyayensu. Sai ga kaza ta tattaro ‘ya'yanta, tinkiya ta tattaro ‘ya'yanta, kariya ta tattaro ‘ya'yanta. Kun ga waɗannan duk dabbobi ne. Allah ya ce wal qanatiril muqantara, da dukiya a tarawa. Ga maganar da muke yi. Allah ya ce wal qanatiril muqantara, da dukiya a battarawa, an jarabci dan adam da santa. Min az-zahabi wal fidda, na zinariya da azurfa, wal khailil musawwamati, da kuma ainihin wato dabbobi ko dawakan sintiri waɗanda suke kiwatattu, wal an'ami, da dabbobin ni'ima da ake yankawa a ci, wal harsu, da hatsi. Sai Allah ya ce zalika mata'ul hayatid duniya. Wancan abu da kaji an lissafa wani jin daɗi ne na rayuwar duniya, wanda a duniya za a samu, a duniya za a bari, amma wallahu indahu husnul ma'ab, kyakkyawan makoma yana ga Allah. Allah ka ba mu. Shine al-Imam Shafi, Allah ya gafarta masa, a cikin wasu abiyat ɗinsa yake cewa ra'aytun nasa qad malu ila man indahu malu wa man la indahu malu fa anhu an-nasu qad malu. Ra'aytun nasa qad zahabu ila man indahu zahabun wa man la indahu zahabun fa anhu an-nasu qad zahabu. Yace ra'aytun nasa, na ga mutane, qad malu, sun karkata, ila man indahu malu, ga wanda yake da dukiya. Ba haka duniya ta koma yau ba? Shi yana neman gidan dukiya, ita ma tana neman mai kuɗi. Sai aka waye gari suka kasa fahimtar cewa mara kuɗin yau zai iya zama mai kuɗin gobe, mai kuɗin yau zai iya zama mara kuɗin gobe. Amma sai aka kasa ganewa wace ce yar masu kuɗi. Wani ma har lissafi yake ce kaga babanta fa akwai kaya, kuma shekaru sun fara ja, kai wab da ita yana tashi aka raba gado ka miƙe ka ɗiba rabanka. Daga nan ta ga za ta zauna ta zauna, amma za ta zauna ba, da ka ja kayanka sai a yi uwar watsi. Ba masu irin wannan, amma ko kaga an yi katon banza. Ya ce saurayi maji ƙarfi, kai baka nemi naka ba, kana jira wai baban matar ka ya mutu a raba gado ka kwashe nata. Kaga an yi wawan banza. To shine al-Imam Shafi yake cewa wanda ma ba yi da dukiyar to mutane sun karkace daga gare shi, ba sa bin shi. Yace na ga mutane suna tafiya ga mutumin da yake da zinariya, wanda ba zinariya a tare da shi sai su watse su bar shi. To shine manzo Allah yake gaya mana akwai waɗanda suke aure dan dukiya. Wali hasabiha, akwai masu aure dan dangantaka. Sai ya tsaya ya kalli, to ita wancan waye ubanta, yar gidan wace ce? A ce ai yar manyan mutane ce, ai ubanta shine hakimin wuri kaza, ko dagacin wuri kaza, ko sarkin wuri kaza, ko babban malamin wuri kaza, ko gwamnan wuri kaza, ko dan majalisar wuri kaza. To shi ba abin da ya damai aya take, in dai ta fito wannan gidan, saboda zai alfahari ya ce ai ni ne sarkin wane, ai ni ke auren yar wane. Manzo Allah ya ce akwai masu yin aure dan haka. Na uku, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wali jamaliha, dan kari an zo wurin fa. Annabi ya ce wasu kuma suna aure dan kyanta. Wallahi yanzu samari kashi 90 cikin 100 nan ake. Ko ba haka ba ne? Ba ku ansa ba, haka ne? Zaka wani ya ce shi fa yana son yar jawur jawur haka, ta dan dire ta dan baje, fara doguwa, mai hanci, mai wushirya, mai farin ido, fari tar, bakin baki sidik, ya tsinta zara-zara, Haƙoran nan da ɗan wushirya a tsakiya, gashi har gadon baya, kunne ya layala, gashin ida ya miƙe. Ko ba haka ake ba? Kaji wani ya ce shi ai wallahi ko kashe shi za ta inda fara ce yana so. Da ni ban faɗi wannan ba. Na ni ban ma san da ita ba. Kawai shi mai kyau yake nema. Da abin da ba ku gane ba shine, kyan mace yana tasiri ne, amma wannan baka shigo system ɗin ba za ka gane ba. Kyan mace yana tasiri ne kafin ta shigo gida. Daga sanda ta shigo gida, idan ba ta da kyan hali, wannan kyan muni za ka rinka gani. Amma daga waje in ta yi irin nunar ranar nan, ka hango ta kamar karas, ka rikice ka taho, in ba ta da kyan hali ba za a yi auren. Wata rana kawai sai an yi auren ta ɗan kwana uku, wai kai ango, amarya ai baki tashi bacci ba, baki samu ruwan wanka ba, ce tabdi. To ko a gidan ubana ban saba tashi yanzu ba, ba uban da ya isa ya sa in tashi yanzu. To kaga ka ɗibo ma kanka bala'i. Ka yi aure kana so ka huta, kan ka tashi an dafa maka ruwan wanka, ta ce wallahi baka isa ba. Ta ce kai baka iya kunna gasin ba ne, ka kunna ka dafa mana. Me ya kai shi? Kyau, ga inda kyau ya kai shi. Ba dai ce ma za ka yi lokaci yayi ba. To shikenan, subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Jama'a, Allahu akbar. Man gaba gaba hazuhu, wanda bai zo ba an sha da shi. Allah ya kyau.